Munira Abdulsalam, yau ka zo kaina ko? To, Munira Abdulsalam, bari in fada maka wani abu. Duka abubuwa da ka fada, na ji abu da ka fada. Wannan yarinya Murja Kunya wannan da kin ga na mata nasiha. Na yi mata nasiha ne saboda ina kyautata zaton cewa watakila zai ta ɗauka abun da na faɗa, saboda ɓangaren da ta fita ɓangare ne na mutanen kirki, ɓangare ne na mutanen mutunci, ɓangare ne kuma na mutanen da sun san darajar addini. Haka ya sa ban yi kasa da gwiwa ba, na ce bari in ba Murja Kunya shawarwarin wannan. Amma abu mamaki, sai ga shi ke Munira ka fita kina kare abu da aka fada. Kina saboda watakila baki san wato daraja da muhimmanci abu da nasiha da na yi ma Murja Kunya ba, shine ya sa har kin samu daman da zika fita. To amma Munira, bari in faɗa maka wani abu. Hausawa ya yi karya magana ya ce, idan maye ya ci ya manta, yaron da ya baban yaro din ba zai manta da abu da ya faru ba. Munira Abdulsalam, sanin kanka ne kana ɗaya daga cikin wanda ka shahara wurin wanda Allah ya baka ɗaukaka a yanar gizo-gizon wannan. Kana da followers, kana da wanda suna bibiyanka. Amma sai dai a sakamakon abubuwan da kana yadawa a social media wannan ba abubuwan da mutanen kirki suna so ba. A ƙarshe a yanzu haka mutanen da suna yanar gizo-gizo wannan ba su san wane ne Munira Abdulsalam ba. Saboda lokacinka ya wuce, shekarunka ya wuce. To duniya wannan duk abu da ka shuka, ima abun alheri ne, ima abun sheri ne. Akwai lokacin da zai ka zo, zai ka gan ba kai ne ana yayi ba, wani ne ana yayi. Kowa ya san irin yayin da ka yi lokaci da ka yi suna a social media. Kowa ya san irin abubuwan da kana yadawa. Ba zan iya furta in ce ga irin abubuwa da kana fada ba. Amma Munira Abdulsalam, idan kin bibiya abu da shawarwarin da na ba Murja Kunya, na farko dai babu yadda zai yi zagi. Ba zan zagi ba saboda a matsayina na uba ni ma ina da yara. Kuma kowa ya san cewa iyayen Murja Kunya an yi bincike an ce mutanen kirki ne, kuma sun yi iya bakin ƙoƙari na ganin sun bata tarbiyya, tarbiyya irin na addinin Musulunci. Amma kuma dan adam ajizi ne. Irin abubuwan da Murja Kunya tana yi, ita a nata ɓangaren tana ganin shi ne mafita. Duk da cewa abubuwa da tana yi da dama akwai abubuwa da ya saba ma shari'ar addinin Musulunci. To amma ke kin zo kin ce ana masa ma Murja Kunya, ana yi mata kaza, ana yi mata kaza. Duk da iri abu da Murja Kunya tana yi fa, ba zai ta iya yi abun da ke kana yi ba, Munira Abdulsalam. Ba zai ta taɓa yin abun da ke ka yi a yanar gizo-gizon wannan ba. To kai yanzu saboda mutane sun bar ka, ka yi abu da kana yi, baka jin kowa, ka ji baka gani, sai a ƙyale ita Murja Kunya ta yi zamani irin zamanin da ka yi. Akwai lokaci da aka yi fa har an kai wani matakin da zai a zo da kanka ka yi posting ka ce a maka dukan tsiya. To abu da ina gani da duk mutum kirki, mutum da yana so ci gaban Murja Kunya ba zai yi so iri abubuwa da Murja Kunya tana fitowa social media wannan tana yi ba. A matsayinta ne wanda tana da tarbiyya ba, iyayenta sun jajirce sun kuma bata tarbiyya, amma dai ɗan adam ajizi ne. Ajizi ne. Ni ba zan zagi Murja Kunya ba, sai dai in yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya shirya abubuwan da tana yi. Hukumar Hisba, ya kamata inda kun jajirce kuna kama irin mutanen da suna bambadanci ko kalaman batsa ko yi abubuwan da bai kamata ba. Ya kamata ku bazu ba wai Kano State kawai ba, ya zamanto a duk Nigeria wuraren da ana, wato ana da musulunci, ya zamanto cewa an kama wanda suna amfani da yanar gizo-gizon wannan ta yin abubuwan da ya sauka ma shoulder addinin Musulunci. Amma bambadanci wannan ba abu ne mai kyau ba. Ke kuma wannan mata da kin zo kina wai ana takura ma Murja, ana yi abu kaza, ana yi abu kaza. Ke ma ba wanda kina son ta ba ne. Kina so yanda duniya ta bar ki, ka yi abu da ka gan dama, ba wanda zai fada muku magana, ki samu abokin tafiya kenan ko? To tufiakpa.
In Allah ya yarda, Murja Kunya zai ta shiryu kuma zai ta samu mai gida ta yi aure ta zamanto mutum kirki. Saboda na san abubuwa da Murja Kunya tana yi, ita kanta ta san cewa abu da tana yi ba abu ne mai kyau ba. Amma yadda ku kuna fita kuna magana yadda zai yi abu kaza, zai yi abu kaza, wa iyazu billahi. Ke ma ba zan zage ki ba, saboda a yadda nake uba ina da yara. Ba na fata Allah ya jarabce ni yara su yi iri abubuwa da kuna yi. To kuma yara ne na wasu. Idan mutum ya yi abu da ba daidai ba, ka yi mishi addu'a, Ubangiji Allah ya shirya wannan mutum din, amma kar ka yi zagi. Domin idan ka yi zagi mutum, to kai ma Allah na iya yi jarabtanka, ya baka jarabta a cikin rayuwanka, ya baka wanda zai yi abu da ya fi wannan abu da yana yi. Saboda haka, ba ke ba ma, da duk wani wanda yana amfani da social media. Idan kun ce ku musulmi ne, kun yarda da addinin musulunci da kun ce ku musulmi ne, to yana da kyau mu ringa kiyaye sharuɗan addinin musulunci da ya sa mu ringa yi na rayuwar mu ma baki ɗaya. Kowa ya san shiga ne mara kyau ba abu ne mai kyau ba, bambadanci ba abu ne mai kyau ba, da sauran zage-zagen da ana yi da kalaman batsa wanda ba shi da kyau, duka ya saba ma shari'ar addinin musulunci. Yana da kyau mu gyara, mu zamanto wakilai a duk inda muka tsinci kanmu, mu siffanta kanmu da addinin da muna bi na addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne mai kyau, mai wato kyakkyawan mu'amala a tsakaninmu da wanda ma ba addinin musulunci suna bi ba. Don haka ya kamata mu gyara, mu zamanto mutane ne na gari. Ke ma ina roƙonki, don Allah, ki gyara, ki zamanto mata na kirki, ka yi aure. Inda kana yi ma mata dabarbaru yanda ana yi zama na aure duk da baka da aure. Idan ka yi aure sai ka ci gaba da ba su shawarwarin wannan domin a gudu tare a tsira tare. Ni Abdullahi Baba Yusuf, ina yi muku fata alheri.